Kamar yadda sauran bankuna suka ba da dama, idan wayarka ta faɗi ko kuma aka sace maka waya, zaka iya, ko aka sace maka ATM ɗinka, zaka iya tsayar da cire ma kuɗi. Ko wani ya saci ATM ɗinka, idan kana tsoron za a cire maka kuɗi, to nan take zaka iya blocking ɗin, ka tsayar da cire kuɗi daga wannan ATM ɗin. To haka su ma OPay, duk lokacin da ATM ɗinka ya faɗi ko aka sace ma wayarka, kake tunanin za a iya cire ma kuɗi daga layinka na OPay, to kawai abin da za ka yi, ka lalumi wani mutum wanda yake da account na OPay, ka aro wayarsa, layin da ya buɗe OPay ɗin da shi za ka yi amfani. Sai ka shiga cikin phone dialer, sai ka danna wannan code ɗin *955#, sai ka danna kai sending. Kun ga wannan layin baya OPay, shi yasa ya rubuto min wannan. To bari ku ga layin da yake da OPay. In dai layin ya ana an buɗe account na OPay da shi, zai nuna wannan option ɗin, sai ka danna next, shine zero kenan, sai kai sending. In ka danna zero sai kai sending, zai nuno maka next option. Gashi nan aka ce manage account, sai ka zaɓi na 12, sai kai sending. Gashi nan sai aka ce restrict account, sai ka danna na ɗaya. Gashi nan aka ce stop debit transaction. In kana so a tsayar maka da cire kuɗi a wannan layin, sai ka zaɓi na ɗaya. Idan kana so ka dawo da cire kuɗin da ka taɓa tsayarwa, shi kuma na biyu za ka zaɓa. To a nan tsayarwa za mu, sai ka danna number one, sai ka yi sending. A nan abin da za ka yi, stop debit transaction for self ko kuma for others. To nan for others za ka zaɓa, saboda layin ba na wannan. In ka sa for self, to na wannan lambar shi za a wannan account ɗin shi za a cire. Saboda for others ne, na wani ne kake so a tsayar, sai ka danna for others number two, sai ka sa account number ta wannan OPay ɗin. Misali, wannan ce account number, wannan ce account number OPay ɗin da nake so a tsaye da debit, sai kai sending. Gashi nan kawai abin da za ka yi na ƙarshe, sai ka rubuta PIN number ɗin da kake transaction da shi a wannan account ɗin OPay ɗin. Kana dannawa, kana sa an kai sending, to za su tsaye da duk wani cire kuɗi, ba za a ƙara cire kuɗi a wannan abin nan account ɗin ba. In kana so kuma a dawo da cire kuɗi, kawai za ka bi wannan hanyar ne, sai ka zaɓi option na biyun nan wanda aka ce resume debit transaction ɗin nan, sai ka zaɓa, sai ka zo ka sa number, shikenan kawai ci gaba, shikenan zai dawo aiki. Wannan shine hanya mafi sauƙi, ba sai kana lalaban customer care ko waye ba, wanda a kowane lokaci za ka iya yi. Muna godiya da Allah a yi sharing in wasu masu amfana.